لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'un Nawawiyya, littafi na babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tare da sharhi na babban malami Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadisan min Jawami' al-Kalim na babban malami Zainuddin Abul Faraj Abdurrahman ibn Shihabuddin ibn Ahmad ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi rahimahullahu jami'an. Yau muna yini na 8, daren yini na 9 ga watan Al-Muharram, wanda kenan gobe shine yini na 9, ran Juma'a yini na 10, wanda sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama azumta wa'annan kwanakai guda 10, babu kwanakai guda biyu, yini na 9 da yini na 10, wanda a cikin shi akwai falala mai girman gaske, shine yinin Tasu'a da Ashura. Allah ya ba mu ikon azumta shi, wanda insha Allah wa Allah za mu aje bayani a ƙarshen darasin namu na wannan shekara na 1445, wanda ya daidai da yini na 26 ga watan 7 miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine majalisi na 19 cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu a wannan littafi mai albarka, wanda insha Allah za mu tashi ne a farkon hadisi na 19. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka sani. Mala Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai. Yace alhadisu tasi'u ashara, hadisi na 19, an Abil Abbas Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما، فقال لي: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله تعالى لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله تعالى عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. Wannan shine hadisi na 19, hadisin sahabi dan sahabi Abil Abbas Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda shi da mahaifinsa gabaki ɗaya. Yace: kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam yawman. Yace wata rana na kasance bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana manzon Allah ya goyo shi yana ɗan yaro. Sai manzon Allah ya ce, fa qala li, sai manzon Allah ya ce: ya gulam, a wata ruwa ya gulaim, ya kai ɗan yaro, inni u'allimuka kalimat. Manzon Allah ya ce zan kanar da kai da wa'ansu kalmomi, zan baka tsaraba irin na manyan nan, idan haka manya za su ma yaro, zo mu baka tsaraba. Eh, manzon Allah ya ce: inni u'allimuka kalimat. Manzon Allah ya ce zan karantar da kai da wa'ansu kalmomi wanda Allah zai amfanar da kai da su idan ka riƙe su, za ka samu amfani. Kalmomin nan manzo Allah ya ce: ihfazillaha yahfazuka. Manzo Allah ya ce ka kiyaye Allah, zai kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu tujahak. Ka kiyaye Allah, zaka samu Allah ya shige ma gaban al'amarinka. Idan sa'alta fas'alillah, idan zaka yi roƙo to ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah shi kaɗai. Wa'alam anna al'ummata, kuma ka sani lalle ita al'umma, law ijtama'at, da za su haɗu, ma'ana jama'a su haɗu, ala an yanfa'uka bi shay'in.
Domin su amfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka, to ba za su iya amfanar da kai ba da komi, illa bi shay'in qad katabahu Allah ta'ala lak, sai dai daman da abin da Allah ya rubuta naka ne zaka same shi. Wa in ijtama'u, kuma haka da mutane za su haɗu, ala an yadurruka bi shay'in, domin su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka, ba za su iya cutar da kai da komi ba, illa bi shay'in qad katabahu Allah ta'ala alayk, sai dai dama abin da Allah ya rubuta abin zai same ka. Wannan abin manzo Allah ce kaddara kenan. Rufi'atil aqlam, alƙalamin da aka yi wannan rubutun an ɗage su. Wajaffatis suhufu, takardun kuma sun bushe. Haka Allah ya rubuta ya tun gini tun ranar zane ne ji malam Bahaushe. Rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito wannan hadisi, ya ce hadisi ne mai kyawu kuma ingantacce. A ruwaya ta wasu malaman wanda ba Imam Tirmizi ba, ya zo da lafazin ihfazillah tajiduhu amamak, ka kiyaye dokokin Allah zaka samu Allah ya shige maka gaban al'amarinka. Ta'arraf ila Allah, ka rinka tuna Allah fi raha, a lokacin da kake cikin yalwa, kana jin daɗi, kana cikin wadata, to ka san Allah, ka tuna da Allah. Ya arifuka fi shidda, Allah zai tuna ka idan ka shiga kunci, ba zai ƙyale ka ba. Ka rinka tuna Allah lokacin yalwarka, lokacin wadatarka, lokacin lafiyarka. To idan ka sa shiga rishi da damuwa, Allah ba zai ƙyale ka ba. Wa'alam annama akhta'aka, ka sani cewa duk abin da kaga ya kuskure ka bai same ka ba, abu ne kaga bai ka same shi ba, lam yakul li yusibaka, dama Allah bai yi shi dan ya same ka ba. Duk abin da kaga baka samu ba, to Allah ya dama bai ba za ka same shi. Wa ma asabaka, kuma duk abin da kaga ya same ka, rishin lafiya ne, jarrabawa ce, bacin rai ne, komi ya ka gani, lam yakul li yukhti'aka, dama Allah bai yi abun ba zai kauce maka, bai zai same ka ba. Dama Allah ya rubuta he hakan ya faru. Wa'alam anna an-nasra ma'a sabr, ka sani cewa ita nasara tana tare da haƙuri. Idan aka yi haƙuri, bayan haƙuri sai nasara ta zo. Wa annal faraja ma'al karb, kuma haka buɗi yana tare da kunci. In an shiga buɗi, an shiga kunci, to akwai buɗi yana zuwa. Wa anna ma'al usri yusra, kuma dukkan wani kunci yana tare da sauƙi. Wannan shine hadisin, lafazin hadisin abin da yake ɗauke da shi. Hadisin ya zo da lafazai da dama wanda malamai suka rawaito, amma malamai suna cewa wannan lafazi na Abil Abbas, riwaya ta Turmizi da muka ambato a farko, shine atam, shine lafazi wanda yake mafi cika, lafazi kuma mafi ingantuwa daga cikin lafazuka da aka rawaito wannan hadisi. A hadisi nan za mu fahimci tawadu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana zama da yara, yana tafiya da yara. Sabanin yau manya da yawa daga cikin mu sai ka ji sun raina zama da yara ko tahiya da yara, sai ka ji an ce a wannan ba wajen zaman yara ba ne, ko yaro ba a kawo yaro wajen manya, da sauran dai kalmomi da ake gayawa na nuna isa da sauransu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance yana yin haka ba. Ya zo a hadisi na Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yarda, wata rana yana tafiya sai ya ga yara, yana gansu sai ya je ya ba su hannu ya musu sallama. Dan wanda suke kusa su yi suka yi mamaki, ana zai ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fa'alu, ya ce manzo Allah daga yana yin haka. Ina wuce ya ga yara sai manzo Allah ya bi su da gaisuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana girmama mutum dukkan matsayi da yake, babba ne ko ƙarami, mace ce ko ta namiji, talaka ne ko mai sunan shi mai kuɗi ne, mai wadata ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana aje kowane mutum a matsayin shi kuma yana girmama shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba mai nuna isa da ɗagin kai ga jama'a. A kodayaushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tawaru. Da haka za ga an rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau jaki kuma ya goyo yaro a bayan jaki. Wanda wala Allah ni ko kai yau zai zama abun muna ganin abun kumya ne, kamar a ce yau ga ni na hayo jaki ko na har na goyo wani a saman jaki. Wani zai iya jin abun kumya ne, abu ne wanda baya iyawa. Wala.
Allah za mu iya cewa ci gaba na zamanin mu ne yasa muke ganin jakin ba komai ba ne ba, amma a wani wajen jaki babban abin hawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai hayo kuma ya ɗauko ya ɗoro yaro a baya. To a irin wannan tahiyyar ne a Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kiraye ni. Muna tsakan tafiya sai manzo Allah ya ce ya gula, ya kai ɗan yaro, ko kuma makaranta shi da lafazin wani ya gulai, ya kai ɗan ɗan yaro, a u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allah bihin, in koya maka kalmomi wanda idan ka riƙo da su Allah zai amfanar da kai. Fa qultu bala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce eh ya ma'aikin Allah. To a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi wannan darasi. Wannan kuma idan muka yi ɗan tsayi akan wannan lafazi da muka karanta na a'u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allahu bihin, in koyar da kai kalmomin da Allah zai amfana da kai, wanda yana koya mana usulubi na karantarwa. Wani malami idan ya shigo fasali baya da salo na fara darasi, bai san yadda zai fara darasi ba. Ga manzo Allah sallallahu alaihi yana fara darasi wajaje tiya za ka gani da tambaya, wanda tambayar ba ta neman ƙasar da yaran ba ne kuma makamantan haka, a'a tambaya ce ta maido hankalinsu zuwa ga abin da ake so a karantar da su. Manzo Allah ka je buɗe da a'allimuka kalimatin ko kuma inni u'allimuka kalimatin, ni kinan yanzu nan ina shirye da baka wa'ansu kalmomi. Shine inni u'allimuka kalimatin, ni kinan a yanzu kinnan da muke tahiya da kai a shirye nake domin in baka wa'ansu kalmomi masu amfani. Ko kuma a'allimuka kalimatin yanfa'uka Allahu bihin, kana shirye, ka shirya in karantar da kai da wa'ansu kalmomi zaka kiyaye su, idan kai riko da su kai aiki da su Allah zai amfane ka da wa'annan kalmomi. Abdullahi dan Abbas da yake yaran sahabbai sun san amfanin su, sun san amfanin su, yara ne masu tarbiyya. Aka samu kaga yaro idan ya samu tarbiyya, duk da ana ganin shi yaro ne, za ga ya san ciwon kanshi. Amma idan mutum baya da tarbiyya sai ga gashi ne ya kai a mai aure amma har yanzu bai san ciwon kanshi ba. In yi sai ma zabgo ma wata wauta, ko ka gan shi ma sallah ma tana ba shi wahala. Ibadan nan wanda amfanin shi ne in ya mutu yau shine za a tambaya a kabarin shi, sai ga yana ɗaukan kamar wani yake ma ita, kamar wani yake taimaka ma yake ma wannan sallah. Karatun Alƙur'ani wanda idan ya yi zai amfani shi, ga yana ga kamar wani yake taimaka ma. Sana'ar da zai riƙe mutuncin kanshi da ake koya mai, ga yana wasa da ita, gani yake yi kamar wani yake ma. Me yake jawo wannan? Rashin sanin ciwon kai, rashin sanin abin da zai amfane ka duniyarka da lahirarka. Bai kamata ba yaro ya zama haka. Duk yaro da ya zama ya kai wani marhala, ya kamata ya san iya bambantawa tsakanin abin da zai amfane shi da abin da cuta ne zuwa gare shi. Ka san me zai amfane ka, ka san me zai cutar da kai. Ka san wannan abin idan na aikata shi amfani ne a gare ni. Ka san wannan abin idan na aikata shi amfani ne ga ƙasata, ga al'ummata. Ka sani wannan abin idan na aikata shi akwai ɓanna a gare ni ko al'ummata ko ƙasata. Yaro balle babba, yaro ya san haka balle babba. To kaga idan ya zama an samu babba bai san haka ba, to kuma an haɗi babu yau. Abdullahi ibn Abbas yana jin haka sai ya ce bala, ya ce ina so ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya karantar da shi wannan kalmomin, ya ce ihfazillaha yahfazuka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ya ake kiyaye Allah? Ma'ana akwai taqdir, akwai wani abin da aka koyi kamar ihfaz hududallah, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye huquqallah, haƙoƙin Allah, ka kiyaye awamirallah, ka kiyaye nawahihi, ka kiyaye ababe da Allah ya hana ka, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye ababe da Allah ya sanya ka, ka kiyaye haƙoƙin Allah. Wannan shine ma'anar shi. Da aka ce ka kiyaye Allah, ba Allah ba ne ba yake buƙatar wani kiyayewanka. Kai da subhanallah, dan adam kai ne mabukaci a wajen Allah, Allah baya buƙatar komai a wajenka. Ma'ana Allah ya maka dokoki, Allah ya maka umarni, Allah ya hana ka, kuma Allah yana da haƙoƙi nashi. To ka kiyaye wannan haƙoƙin, kada ka ba wani Allah subhanahu wataala. Ma'ana Haƙƙi na Allah ka tabbatar mai. Wanda ɗazuma nake kallon wani yana cewa wai babu wani aiki banda aiki guda uku da Allah yake yi face bayan shi ma suna yi. Duk abin da Allah yake to ya ara ma bayan shi ma, banda abu guda uku ne. Yace halitta bayi ma suna yi, kaza ma bayi ma suna yi. Kawai ya nuna cewa ma Allah ma kamar da bayin, wannan ita ce aƙida da Allah da bayi kamar iri guda ɗaya. Zaka iya yawan samun shi cikin sufaye. Mutum ya rinka ganin ma Allah ma fa duk abin da Allah yake yi bayi ma suna iya wannan aiki. Ko ba haka ba ne ba. Allah yana ya keɓantu da ayyukan shi da sifofi da sunaye waɗanda waɗannan na Allah ne, dole ka tabbatarwa da Allah subhanahu wataala. Shi yasa ka samu ana rigima da wa'ansu, ga ana rigima akan wani haƙƙin Allah, ya ce ba a ba kowa sai Allah, ya gaji wani ya ce bai raida ba. Bai raida ba da cewa wani abin Allah shi kaɗai ake ma. Kaga mutum an ce mai ba a roƙon kowa sai Allah, sai ce shi bai raida ba. Ba a neman taimakon kowa a cikin abin da bayi ba sa iya sai Allah, ya ce bai raida ba. Kaga wannan me yake kai mutum? Mutum bai fahimci ba ma waye Allah subhanahu wataala. Dan haka Allah yake, manzo Allah sassa ya ce ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah. Kenan kadda idan Allah subhanahu wataala ya maka umarni to ka je ka aikata wannan umarni. Idan Allah ya hane ka to ka hannu. Idan Allah ya shata ma iyaka to kada ka tsallake wannan iyaka, wannan iyaka. To irin waɗannan masu yin hakan su ne Allah subhanahu wata'ala ya yaba musu. Kamar inda Allah yake cewa hadha ma tu'aduna li kulli awwabin Hafiz man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib. Allah ya ce gobe kiyama idan aka yi sakamako na sanya 'yan aljanna cikin aljanna, aka ba su ni'imominta, sai a ce musu hada, to kun ga wannan ma tu'aduna shine abin da ake muku alƙawari, shine abin da ake muku alƙawari, kuma shine alƙawalin Allah li kulli awwabin, ga dukkan wanda ya zama mai maida al'amarin shi zuwa ga Allah, hafizun, kuma mai kiyaye dokokin Allah. Hafiz shine mai kiyaye dokokin Allah. Man khashiya rahmana bil ghaib shine wanda ya ji tsoron mai rahama a fake, waja'a bi qalbin munib, kuma ya je wa Allah da zuciya mai maida al'amarin ta zuwa ga Allah, zuciya mai tsoron Allah subhanahu wataala. Malumai sun fassara al-hafiz huna bil Hafiz. Al-hafiz suka ce al-hafiz li awamirillah, shine mai kiyaye umarnin Allah. Wa bil Hafiz li zunubihi, mai kiyaye zunubansa, ya tuba minha. Ya san duk zunubin da ya san yayi. Akwai wanda zai aikata laifi amma sai ga kaman bai yi ba. Muna da yawa ko laifuka ne gashi nan mun san he mutum ya rinka nunawa kaman bai yi ba. Kuma yana da kyawu bawa duk lokacin darasin mu da ya wuce ne, hadisin da ya wuce, duk lokacin da bawa ya yi zunubi bai kamata ka mance shi ba. Ka yi itirafi da zambinka, ka yi itirafi da zunubinka. Shi yasa ya zo a cikin sayyidul istighfar, addu'ar wadda take ita ce shugaba jagaba a cikin al'amarin istighfari. A cikinta akwai wa ataraftu bi dhanbi, na raida da zunubina, na ina tune ni na yi shi kuma na raida ya Allah, faghfirli, dan haka ya Allah ka gafarta min zunubina da na yi. To kada ka zama kayi laifin ma ka mance kayi laifin. Allah baya son haka. Ka zama alhafiz li dhanbika, laifinka ka kiyaye laifinka. Dan me zaka kiyaye shi? Li yatuba minha, domin ka tuba ga wannan laifi. Kaga duk wanda bai ɗauka yayi laifi ba, ina zan ce ya tuba? Zai tuba ba, tunda shi a ganin shi cewa daidai yake. Shi yasa dan bid'a yake da wahalar tuba akan laifi, saboda dan bid'a yana bid'a shi amma ji yake shi ibada yake, gani yake ibada yake. Shi yasa Allah a Qur'ani da ya tashi gaya mana asararru a cikin ayyuka, zai ce kul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala. Allah ya ce alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sune waɗanda ayyukan suka yi aikin wohi, aikin da ba a sa su ba, aikin da babu lada, amma su da suke yi a imaninsu, bakin yardarsu a zuciya cewa wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, a tamahanin su aikin kware suke. Amma gobe kiyama nan Allah bai sa su ba, aiki ne wanda babu lada, gobe kiyama kuma haka za su tashi babu lada. Kada mutum ya ce tunda ibada ce, duk ibada idan na yi zan samu lada. A'a, Allah ya ce ai tababbu ma su ne waɗanda suke tsammanin ibadarsu akwai lada, su tashi gobe kiyama babu lada akan wannan ayyuka. Kenan yan uwa, Hafiz li dhanbihi, mutum ya zama mai kiyaye zunubin shi don ya tuba. Shi ne ma ya ce wa min a'zami ma yajibu hifdhuhu min awamirillah as-salah. Na daga cikin ababe manya-manya daga umarnin Allah subhanahu wataala wanda ya wajaba mu kiyaye su, sallah. Sallah tana da muhimmanci. Sallah awwalan, a farkon duk wani al'amarin mu sallah, kada mu yi wasa da sallah. Don haka yana daga cikin ababe da Allah ya umarce mu da mu kiyaye shi sallah. Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta. Ka gani, Allah ya keɓance ta da umarnin kiyayewa. Allah ya ce ku kiyaye salloli. Allah ya ce musamman ma sallah ɗan tsakiya. Mu kiyaye salloli. Allah ya ce musamman ma sallar tsakiya. A wajaje da dama, suratul ma'arij, suratul mu'minun, da wajaje daban Allah ya yaba ma masu kiyaye salloli. Allah ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizun, waɗanda suke kiyaye sallolinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi hadisi ya ce man hafaza alaiha, wanda ya kiyaye sallah, kana lahu inda Allah ahadun an yudkhilahu aljanna. To yana da alƙawari tsakanin shi da Allah. Idan ka kiyaye sallah, to kada Allah kun haɗa alƙawari, Allah zai saka aljanna. Idan ka kiyaye sallah, Allah zai saka aljanna. Na daga cikin abubuwa da ya kamata mu kiyaye na dokokin Allah da manzo Allah ya ce ihfazillah, rantsuwa. Allah ya ce wahfazu aymanakum. Allah ya ce ku kiyaye rantsuwarku. Kada ka rinka rantsuwa ta ƙarya, kada ka rinka yin yawan rantsuwa inda bai dace kai rantsuwa ba. Kenan Allah yana kiran mu zuwa ga kiyaye rantsuwa. Mu yi rantsuwa ta gaskiya a inda ya dace, ko mu yi rantsuwa da Allah subhanahu wataala. Na daga cikin abubuwa da ya kamata mu kiyaye gaban jikinmu, mu kiyaye gabanmu. Allah subhanahu wataala zai tambaye mu. Allah ta inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah zai tambaye mu akan wa dukkan abin da muke aikatawa da gabanmu. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Allah yana gargaɗin mu da zuciyarmu. Allah ya ce ku sani Allah ya san abin da yake cikin zukatanku, don haka ku shiga taitayin ku, inji Allah subhanahu wata'ala. Duka menene kiran mu ne zuwa ga kiyaye gabanmu, gabbai daban-daban. Allah ya umarce mu kiyaye farjinmu, Allah ya umarce mu kiyaye ganinmu, Allah subhanahu wata'ala haka dai mu kiyaye alƙawali da yake tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da mutane. Allah ya ce to idan muka yi haka me za manzo Allah ya ce me za mu samu? Ya hafazuka. Idan ka kiyaye dokokin Allah, to kai ma Allah zai kiyaye ka. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, shi ne malai ya ce wara'a huquqahu, ya kiyaye haƙoƙin Allah, hafizahullah, to Allah zai kiyaye shi. Fa innal jazaa'a min jinsil amal. Dan shi sakamako ya ta'allaka ne da irin aikin da aka yi. In kai abu mai kyawu, ka ga mai kyawu. In kai abu mara kyawu kuma, sai ka ga sakamakon aikinka. Kenan duk wanda ya kiyaye Allah subhanahu wataala, ya kiyaye dokokin Allah, sakamakon shi a wajen Allah subhanahu wataala shine Allah subhanahu wataala zai kiyaye shi. Allah na ta in tansurullaha yansurukum. In kuka taimaki addinin Allah kuma Allah sai ya taimake ku. In kuka taimaki addinin Allah sai Allah ya taimake ku. Shine malai yake raba mana kiyayewar Allah ga bayinsa, ma'anarsa kala biyu ce. Nau'i ne guda biyu. Akwai kiyayewa da Allah zai ma bawa fi masalihi duniya, cikin al'amarin duniyarka, sai Allah ya kiyaye ka cikin al'amarin duniyarka. Kamar Allah ya kiyaye maka jikinka, gangar jikinka, ka zama mai lafiya. Dalilin kiyaye dokokin Allah sai Allah ya baka lafiya. Ko Allah ya kiyaye maka zuriyarka, yaranka, sai ga yaranka guda sha kaza, amma babu wannan mai sunan shi kangararre a cikinsu. Allah ya kiyaye. Ko kuma Allah ya kiyaye ma dukiyarka. Sai Allah ya kiyaye ma dukiyarka. Dalilin ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya ma wannan kiyayewa ta al'amarin maslaha ta duniyarka. Shine Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Kana da masu kiyayewa, masu kula gabanka da bayarka, suna kiyayewa ka da umarnin Allah subhanahu wataala.
Su waye wani al-mu'aqibat? Abdullahi ibn Abbas ya ce humul mala'ika. Su ne mala'ikun Allah. Yahfazunahu bi amrillah, wanda suke kiyaye mutum da al'amarin Allah, umarnin Allah. Sai dai kai abin da Allah ya kaddara ba yanda za a yi zai same ka, idan ya zo ya su gusa su bashi waje. Amma wani abu ya cutar da kai, mala'ikun nan ba za su bari ba, saboda Allah subhanahu wata'ala ya sanya ka, ya sanya su kiyaye ka, su ne al-mu'aqibat. Shine Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, yake cewa inna ma'a kulli rajulin malakain. Yace lalle tare da kowane mutum akwai malakai ne, mala'iku guda biyu. Yahfizanuhu, suna kiyaye shi mimma la yuqaddar, cikin abin da ba kaddara ba ne ba, su za su kiyaye ka. Fa idza jaa al-qadar, idan kaddara ta zo, khalaya bainahu wa bainahu, su ja su sa ido su ma sai kallo, su she su ja su sa ido zuwa mutuwa ta zo. Mala'ika ya sai kiyaye ka da mutuwa? Ba isa ba, kaddara ce Allah ya kaddara. Shine ce wa innal ajala jannatul hasin. Idan kama mutuwa ta zo, kaga bayan da za a yi kauce ma za su yi. Imam Mujahid yake cewa ma min abdin illa lahu malak, ba wani bawa face yana da mala'ika, yahfazuhu fi nawmihi wa yaqzatihi. Mala'ika ne yana kiyaye shi lokacin da kake falke ko lokacin da kake barci, yana kiyaye ka min aljinni wal insi wal hawa, yana kiyaye ka daga aljanu da mutane da dabbobi. Fama min shay'in ya'tihi illa qala lahu. Duk abin da zai zo ma, mala'ikan nan zai ce mai wara'a, kuma baya, sai ka bani waje. Mala'ikan ba zai bari ya taba ka ba, illa shay'an adina Allah fihi fa yusib, sai abin da Allah ya sa ya rubuta dole ya same ka, to wannan ba makawa sai ya same ka. Imam Ahmad da Abu Dawud da Imam Nasa'i sun fitar da wani hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, yana ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba yana bari wani marece ko wata safiya a wayi gari ko a maraita manzon Allah bai karanta wannan addu'a ba. Wace addu'a ce? Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. النبي صلى الله عليه وسلم bai da wata sahiya ko wani marece za ta zo ta wuce manzo Allah bai karanta wannan addu'a ba ta neman kariyar Allah subhanahu wata'ala. Idan kaga kiyaye neman kariyar Allah, wanda kuma babban maksudi abin da muka yi ishara a farkon hadisi shine kiyaye dokokin Allah yana sa kai ma Allah ya kiyaye ka. Na daga cikin kiyaye dokokin Allah addu'a. Ai Allah ne ya ce mu roƙe shi mai addu'a. Bawa ya zama a koda yaushe cikin lafiya ko rashin lafiya yana cikin addu'a, yana daga cikin kiyaye dokokin Allah. To matsala da muka samu yau, in ka ga mutum yana addu'a a bana to matsala ya shiga. In ana zaman lafiya baka ga mutum yana addu'a. In mutum yana zaman lafiya bai addu'a. Ba ruwan shi azkarin subhanahu wa ta'ala ya tashi buga zai kawai. Ba ruwan shi azkarin zikiri na shiga ban daki, ba ruwan shi da zikirin shiga gida, ba ruwan shi da zikirin fita da gida, ba ruwan shi da wa'annan gabaki ɗaya. Dan bai imani da su ba. Da ka gan shi ya zo addu'a yana rabbana kaza, to an shiga matsala. Haka ƴan uwa, kiyaye dokokin Allah lokacin da kake da ƙarfi a jiki. Yau idan muka yi duba za mu ga kana da ƙarfi a jikinka, kana da dama. To a irin wannan dama taka sai ka kiyaye Allah subhanahu wata'ala. To lokacin da ka manyanta, lokacin da rauni ya zo ma, to Allah subhanahu wata'ala zai kiyaye ka. Ba zai bari ba ka wulaƙanta. Sai ka ganka ana ganin ka tsoho ne, amma Allah subhanahu wata'ala ba zai bari ba ka yi irin wannan tsufa ta wahala. Allah ba zai bari ba dan ka tsufa ya zama ka shiririce. Ka rinka wani abu wanda mutane har su rinka tuhumar hankalinka ma da tunaninka. Wannan an samu daga cikin salaf magabata da dama suna buga misali, wani ya tsufa sai aka gan shi yana wani abu, ana tamahanin ma cewa shekarun shi bai kai haka ba. Sai aka ce mai wane ya aka yi haka? Sai ce na kiyaye dokokin Allah lokacin da nake ƙarami, sai Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye ni bayan na girma. Na kiyaye gabbaina ba su zama ba gabbai masu shirme da abubuwa, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. Sannan haka kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala yana sa ya bawa bayan ka mutu Allah ya kiyaye zuriyarka. Muna bayani akan kiyayewar Allah da zai ba fi masalih duniya. Sai Allah ya kiyaye ma zuriyarka. Allah ya ba mu labari a cikin suratul Kahf. Wannan mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mai zuriyarsa a dalilin mi wa kana abuhuma salihan, saboda babansu ya zama mutumin ƙwarai, sai Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mai zuriyarsa. Sa'id ibn al-Musayyab yake cewa ɗan shi, ya ɗana, in kaga ina wata sallar ba tawa bace ba, ya ce la azidanna fi salati min ajalika, ina tashi wata sallar ina tashi ne in yi ƙari in ƙari dan dalilinka. Me dalilinka? Yace raja'a an ahfazaka fi an ahfazaka fi fika an ahfaza fika an uhfaza fika. Yace fata nake yi dalilin wannan a kiyaye min kai, ma'ana Allah ya tuna sallolina da azumina da kaza, ko bayan na tafi Allah ya kiyaye min kai. Sai ya karanta mai ayan nan, wa kana abuhuma salih. Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya ƙara ya rahamce shi, yake cewa ma min mu'minin, ya ce babu wani mumini, alhamdulillah, yahdikumullahu yuslih balakum, ya ce ya mutu mumini idan ya mutu ba wani mumini da zai rasu illa hafizahu Allah fi aqbihi wa aqbi aqbihi. Idan mumini ya rasu Allah zai kare shi. Alhamdulillah. Allah zai kiyaye shi mai bayan shi, ya kiyaye mai bayan bayan shi, har jikokinka, har ta taɓa kunnanka, a dalilin imaninka da riƙe dokokin Allah. Wani bawan Allah yake cewa Allah yana kiyaye mutumin ƙwarai, ya kiyaye mai, ya kiyaye shi, ya kiyaye mai ƴaƴan shi, jikokin shi, ƴaƴan jikokin ƴaƴan shi, a dalilin aiki na ƙwarai da yake, a dalilin aiki na ƙwarai da yake. Haka yan uwa, mu kiyaye Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala zai kiyaye mu. Shine wani daga cikin magabata yake man ittaqallaha faqad hafiza nafsa. Duk wanda ya ji tsoron Allah to ya kiyaye kansa. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye kansa. Wa man dayya'a taqwahu faqad dayya'a nafsahu wallahu ghaniyyun anhu. Duk wanda ya lalata jin tsoron Allah, ya ki jin tsoron Allah, to kan shi ma kuma Allah mawadaci ne a kansa. Allah ba ruwan shi da ibadarka, ba ruwan shi da jin tsoronka da kake ji mai, ba ruwan shi. In kai ba daidai ba, Allah na da inda zai saka. In kai daidai kuma ka kama kanka. Shine malam yake ambato mu da wasu kissoshi na ban mamaki da suka faru a dalilin mutum ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala, sai ya shiga matsatsi, sai Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye shi. Yake ambato mana labarin Safiya maula Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana tahiya sai suka samu matsala, hanya ta ɓace musu. Kusa wa ya nuna musu hanya? Zaki. Zaki ya zo ya tare ta, ya nuna mata, ya tare shi, ya nuna mai hanya, yana tafiya da shi, yana tafiya har sai da suka kai hanya. Da ya zo bakin hanya ya gane hanya, sai zakin nan ya tsaya. Sai aka ji zakin nan yuhamhim, yana irin wani gurnani, ka annahu yuwaddi'u, kuma yana mai bankwana. Kamar zaki yana cewa to tunda ka gane hanya ne zan koma. Sai aka ga zakin ya koma. Dalilin me? Dalilin kiyaye Allah subhanahu wataala. Wannan kiyayewa Allah da yake wa mutum a cikin al'amari na maslaha na duniya. Annau usani, ba sai ko kun gan shi ba. Annau usani na kiyayewa shine min al-hifzi wa huwa ashrafu an-naw'ain. Annau usani, annau usani, kun gan shi ko? Daga cikin kiyaye wannan shi yayi daraja, yayi wancan. Kowa daga cikin yana so ya ji shi lafiya lau daren da ko yana so ya ji idan ya taba aljihun shi akwai canji.
Yana so ya ga iyalan shi lafiya lau, babu tantiri. Yana so ya ga yana jin daɗin lafiya, yana ji ba wani cuta ba kaza, kowa yana son haka. Wannan duka kiyayewan Allah ne, kyauta ce ta Allah. Amma wannan da za mu ambata na kiyayewan shi ya daraja. Wani kiyayewa ne? Shine hifzullah lil abdi fi dinihi wa imani. Allah ya kiyaye bawa a cikin addininsa da imaninsa. Idan Allah ya kiyaye maka addininka, ya kiyaye maka imaninka, wannan shine babban kiyayewa. Allah ya kiyaye ka daga shubha, ya kiyaye ka daga dukkan wani al'amari na haramun. Allah ya kiyaye maka addininka. Kana ga mutane suna tabin bata a guje, suna bin bid'o'i da aqidu lala. Kana ga ɗan shi'a yana ta haukan shi, ga kai kuma ba ɗan shi'a ba ne ba. Wallahi wani kiyayewa Allah ne. Ga ɗan shi'a yana tsatsaga jikin shi, yana kashe kanshi da sunan bautar Allah subhanahu wataala, alhali kuma shi da kanshi in ran da ya tuba ya gane sai ya ma kanshi dariya. Ko kaga wani mashirmaci can ya zamna yana fesa ma mutane ƙarya da sunan addini. Ko kaga abin da ake a ƙasar mu, akwai wata ziyara da ake sai ya ce to mun ɗauke muku sallar azahar da la'asar, amma magariba kowa yi. Ko mutane su raida. Kai in an ba Allah ya kiyaye gaba, to da sai ka zama cikin wannan kafila, cikin wannan tafiya. Ka je wani ko wata can shirman mata ya yi ma sallah kuma ka raida, ko wani shirman ya yi ma sallah kuma ka raida. To kaga ashe kiyayewar da Allah zai maka babba shine kiyaye ma addininka. Da farko Allah ya ka musulmi, da Allah ya ka musulmi ka gode wa Allah. Da ya yi can wani sunanka Okurkojo, wani abu can wani sunan wani alade, kana can kana ta fama da arnanci, kaga da ka shiga uku. To sai Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye ka, yayi ka musulmi. Wajen ma da aka yi kama yayi ba a san arne ba. In ka ce ka nemo arne yanzu a garin nan, an baka aiki. Sai wani ma'aikaci wanda ya zo kuma wala Allah kai ma baka san shi ba, shi da ya zo ma ɓoye kan shi yake. Kai kana ta haɗuwa da shi kana mai sallama, ashe arne ne ma baka sani ba. Saboda me? Kai wajen da kake rayuwa, rayuwa ce ta imani, rayuwa ce ta musulunci. To Allah ya kiyaye ma mutum, ya kiyaye maka addini, ya kiyaye ka daga shubha, ya kiyaye ka daga sha'awa. Kai Allah ya kiyaye ka, ya kiyaye ma imaninka har mutuwa. Wannan shine babbar kiyayewa. Allah ya karɓe ka akan imani, shine babbar kiyayewa. Shine wani daga cikin magabata yake cewa idza hadara ar-rajulul maut, idan mutum ya zo mutuwa, ya zo rasuwa, yuqalu lil malak, ana cewa mala'ika shin ra'sa, shin shi na kanshi. Sai mala'ika idan ya zo sai ya kikkewaye ka, sai ya tur. Kaga shaho idan ya zo ɗaukan ɗan kaza, ai ba lokaci ɗaya ba ne ba, dai kai ka gani sai ya yi kewaye, sai ya yi farauta. To mala'ika idan ya zo ɗaukar ran bawa, ba da ya zo ba yake tafiya da rai. Akwai shirye-shirye da ake, akwai mala'iku da suke saukowa, da akwai kamun, akwai shirye-shirye da ake kafin mutum ya mutu. To daga cikin shirye-shiryen, idan ya zo zai shinshina, ya shinshina kanka, ya shinshina zuciyarka, ya shinshina gaba ƙafafuwanka, ya shinshina hannuwanka. Idan ya shinshina kanka, sai ya ji Ƙur'ani, hayaƙin Ƙur'ani yana tashi. Nan gam ne. To aka shinshina kanka aka ji waƙoƙin Hausa, film ko Indiya ne, to kake tamani. Tun daga nan ka faɗi. Ko aka shinshina kanka aka ji shi hanku ba komi. Tutu ne ba komi. Kada ka bari a shinshina kanka babu Ƙur'ani. Kada ka bari a shinshina kanka babu Ƙur'ani. Idan ya zo ya shinshina kanka, sai ya ji ƙamshin Alƙur'ani. Sai ya je wajen zuciya. Yana shinshina zuciya, sai ya ji azumi a cikin zuciyarka. Kaga yanzu gobe azumi ne na Tasu'a da Ashura. Wani daman shi Ramadan in ma dan kowa yana yi. Za ka ji ya ce ni fa in ba Ramadan ba, ba wani azumi da zai yi. Ba wani azumi Ramadan in ma dan dole ne, haka wani yake cewa. Shi wani azumi na nafila duk falalar shi da ake ga shi ba da shi ba. Tasu'an nan da Ashura cikin damuna ne. Muna fata Allah ya kawo ruwa. Wala Allah ya zuba muna ruwa. A tashi cikin sanyi kwana biyu ba a san ma an yi azumin ba. Amma wani duk da haka sai ya ƙi. Sai shi na zuciyarka ya ji azumi. Sai ya koma wajen ƙafafuwanka ya shinshina, sai ya ji ƙafafuwanka fa dam suke, a gashe suke, saboda tsayuwarka da daddare kana sallah.
Wani idan ya kwanta da masalamun hiya ta matla'il fajr, shi bai san bai tashi raka'a biyu ko raka'a huɗu ko raka'a biyar ko uku, abin da ya sawaka bai sani ba. Sai kiyamul layl na yayi idan ya ga ana zuwa, shi ma ya rinka zuwa. To idan yayi haka sai ya ce a kai wannan ka tsira. Shine ya ce hafiza nafsahu fa hafizahu Allah. Ya kiyaye kansa sai Allah ya kiyaye shi, saboda ya tusawa kafafun shi tsayuwa da daddare, ya tusawa zuciyar shi son azumi, ya tusawa kan shi Qur'ani. Yace hafizallaha ko hafiza nafsahu fa hafizahu Allah. Ya kare kanshi, Allah ya kiyaye shi. An samu a Sahih Bukhari da Muslim hadisin Al-Barra ibn Azib, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo barci yana wata addu'a, yana bi ismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa. Sai manzo Allah ya ce in qad qabidta nafsi farhamha. Ya Allah, idan ka amshi raina cikin barcin nan, Allah ka rahamci raina. Wa in arsaltaha, idan ka ƙyale ni baka amshi ran ba, ka dan ara mini wani lokaci. Sai manzo Allah ya ce fa hafadha bima tahfaz bihi ibadaka salihin. Allah ka kare ni da abin da kake kare bayanka na ƙwarai. Ka sa ni in yi abubuwa na kariya. Manzo Allah sallallahu alaihi yake yin haka. Hadisin Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da shi wata addu'a. Wace addu'a ce? Manzo Allah ya ce rinka ce Allahumma hfizni bil islam qa'ima wahfizni bil islam qa'ida wahfizni bil islam raqida wala tatma' fiyya aduwan wala hasida. Allahumma hfizni bil islam qa'iman واحفظني بالإسلام قاعدا واحفظني بالإسلام راقدا ولا تطمع في عدوا ولا حاسدا. يا الله ka kiyaye ni da musulunci a tsaye na, ka kiyaye ni da addini, dokokin addini a kwance, ka kiyaye ni lokacin da nake zamne, kada ka bari wani makiyi ko mahassadi ya samu dama ta. Ka bani kiyayewa ta yadda mahassadi ko makiyi ba yanda zai iya da ni. Suna da addu'o'i wanda idan muka yi riko da suwa mun yi ƙarfin wani ya je ya muna wani abin da ake tamani. Amma ba ma addu'o'i ne ba ma yi. Ma addu'o'i ne ba ma yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi bulaguro yana isti'ana misan shi ban kwana, yana astaudi'ukumullahu alladhi la tadhi'u wada'i'a. Ina ba Allah subhanahu wata'ala amanar ku, wanda Allah da idan aka bashi amana ba ta bacewa. Me yake nunawa? Kiyayewar Allah, neman ma mutane kiyayewar Allah subhanahu wata'ala. Haka ƴan uwa, babbar kiyayewa shine kiyayewa ta addini. Allah idan ya maka kiyayewa ta addini, to ka tsira duniya da lahira. Allah yana cewa kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Sai Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin. Abdullah ibn Abbas ƙarƙashin wannan aya ta inna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, Allah yana shiga tsakanin bawa da zuciyarsa. Yace ma'ana yahulu bainal mu'mini wa bainal ma'siya allati tajurruhu ila an-nar. Allah yana shigewa bawa tsakanin shi da saƙon da zai iya kai shi wuta. Sai kaga zuciyar musulmi mumini ba ta son duk wani sako da zai kai shi wuta. Shine yahulu bainal mar'i wa qalbihi, ma'ana yahulu bainal mu'mini wa bainal ma'siya allati tajurruhu ila an-nar. Bari mu wannan gaba mu liƙe ta da wani hadisi, hadisul qudusi, wanda Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisin, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukaki yana cewa inna min ibadi man la yuslihu imanuhu illa al-faqr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce daga bayina akwai wanda imanin shi ba abin da yake gyara mai sai talauci. Akwai wanda idan na bar shi cikin wadata to ba shi ba imani har abada. Sai Allah ya bar shi cikin talauci dan imanin shi ya zama gangare. Suna da yawa, wala Allah su suka iya. Wala Allah ya kiyaye wanda yake zaune a nan dan bai da abin yi. Yana da abin yi, yana ce yana ƙirga miliyoyi, ba zai zo ya zauna ba ya saurari karatu. Sallah ma ba zai zo ba da sauransu.
Kaga wannan ashe abin da yake gyara shine talauci. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce walau afqartuhu la afsadahu zalika. Da na walau wa in basattu alaihi afsadahu zalika. Idan da zan yalwata mai, wallahi da na lalata shi. Da zan yalwata mai arziki, da hakan zai lalata mai. Sai ga ya ba mutumin ƙwarai ba. Na taɓa ku labarin wani wanda aka ce lokacin da da'awar su Gumi tana farko farko, wanda ya ban labarin ɗaya daga cikin ɗaliban su ne lokaci. Ya ce mutumin talaka ne, amma kullum an huto wa'azi shi kullum abin da yake can in zo wajen malam sai ce malam muna addu'a Allah ya muna arziki, wannan wahalar da ake sha na da'awa mu samu wuce wannan. A ce ba mota ba lasifika komi cikin a muna addu'a malam. Malam mai addu'a a kwana a tashi wata ran Allah ya bashi wadata. Sai aka neme shi a fadar malama sam sam baya zuwa. Ya tsaya haka nan sai idan wa'azi in agaji suna wucewa sai daga to har yanzu ana wannan abu, haka yake ce yana musu dariya, har yanzu ana wannan abu. Yana ga ƙauyanci ne. Dalili shine mi yanzu ya samu wadata. Kuma haka Allah ya ce daga cikin kuma bayi akwai wanda shi kuma talauci ne yake kai shiga mutu. In talaka ne to ba zaman lafiya, zai iya shiga mafiya, zai iya shiga kaza, zai ko ina zai iya leƙawa, zai iya zuwa coci ya kwami in dai zai samu. Shi talauci ba zai gyara shi ba. Na haka walau afqartuhu la afsadahu dalika. Da zai yi talauci na yini guda ɗaya da hakan zai lalata shi. Kuma haka wani daga cikin bayan Allah shi kuma rishin lahiya yake lalata shi. Inda Allah zai ɗora mai rishin lahiya da akwai matsala, zai je wajen boka zai kaza. Wani shi kuma inda yana da lahiya akwai matsala. Wani kuturu da ka gan shi ko wani gurgu da ka gan shi, wallahi da an yi shi da mai kawa, da an yi shi da kawa da ba imani. Wani da kaga Allah ya bar shi makaho ko ya bar shi gurgu, da Allah yana son shi ne. Da yawa za ka gani kana tamanin kai kamar kaza, wani Allah ya mai hakan ne dan Allah subhanahu wata'ala yana son shi. Kai akwai ba wanda zai nemi wata ƙofa ta ibada Allah ya hana shi. Wanda ce Allah ka ba mu alƙur'ani domin ba mu zama alarmomi, sai Allah ya hana shi alƙur'ani. Kina ta ƙoƙarin ya ki samu. Akwai su ko babu? Me yasa? Allah ya hana shi ne da yana son shi. Dan kada ya je ya samu alƙur'ani kuma yanzu ya koma yana riya. Ya koma yana jijji da kai da wannan matsayi na ibada da Allah ba shi. Wani yana so har ga Allah ya rinka azumin Annabi Dawud. Amma sai Allah subhanahu wata'ala ya hana shi dan kada ya ƙofar ujubu, ya rinka jijji da kanshi, ya rinka ganin shi ya kai matsayi na ƙarshe wajen ibada, sai Allah ya hana shi. Shi Allah ya ce inni udabbiru amra ibadi bi ilmi. Allah ya ce ina jujjuya al'amarin bayina da sani na, dan sani da nike da bima fi qulubihim, a cikin abin da yake zukatansu, inni alimul khabir. Allah ya ce ni ne masani gwani kuma. Duk abin da ka gani Allah yana yi cikin sani shine kuma akwai gwaninta a ciki. Iyawar Allah ne yasa ya haka. Kada ka yi tsammanin ka yi rashin lafiya ko ka yi kaza ko ka yi kaza, kamar a'a, kai dai ka yi fata Allah ya sa ma shine mafi alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazillah yahfazka.
Hadisi na
Eh?
Hadisi na wata kasa.
Ya eh daga can kuna da shari na Imam Tabarani muka ce ko? Imam Tabarani hadisin Anas dan Malik. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa ihfazillah tajidhu tujahaka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ka kiyaye Allah za ka samu Allah ya shige ma al'amarinka. A wata ruwaya amamaka. Allah zai shige maka gabanka. Ma'anar shi duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya kiyaye haƙoƙin Allah, to zai samu Allah subhanahu wata'ala fi kulli ahwali. A cikin dukkanin yanayi da ka shiga sai ka samu Allah subhanahu wata'ala yana kama maka, yana taimakonka, yana kiyaye ka, yana dafa maka. Kamar yadda Allah ya ce inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da waɗanda suka yi taqwa, masu jin tsoron Allah, kuma waɗanda suka kasance masu kyautatawa. Imam Qatada yake cewa man yattaqillaha yakun ma'ahu. Duk wanda yake jin tsoron Allah to Allah zai kasance tare da shi. Wa man yakunillahu ma'ahu fa ma'ahu al-fi'a allati la tughlab wal Harisu alladhi la yanam Wal hadi alladhi la yadhil. Yace duk wanda Allah ya kasance tare da shi, to yana tare da jama'ar da ba a cin galaba a kansu. Yana tare da rundunar da ba a cin galaba a kanta. Yana tare da mai kiyaye wanda baya barci. Yana tare da mai shiryar wanda baya bacewa. Duk wanda Allah ya kasance tare da shi, to ya huta. Wanda daga cikin magabata ya rubuta wa ɗan uwan shi wata wasiƙa, sai yake gaya mai a cikin wasiƙa, fa in kana Allahu ma'aka faman takhaf. Yace dan uwana, idan Allah yana tare da kai, wa kake tsoro? Me kake tsoro? Allah yana tare da kai, me kake tsoro? Wa in kana alayka faman tarju. Idan kuma ka Allah baya tare da kai, wa kake tamahani zai ma wani? In Allah baya tare da kai, wa kake tamahani zai ma wani abu? Ma'anar a dunkule, kai ƙoƙari Allah ya zama tare da kai. Ka zama na Allah. Ka yi abin da Allah zai dafa maka al'amarinka. Don Allah idan ya dafa maka al'amarinka, ba wanda ya sai ɓata. Idan Allah ya gyara al'amarinka, ba wanda ya sai ɓata. In ka bari kuma Allah ya ɓata al'amarinka, ba wanda ya sai gyara. Amma wannan ma'iyya, tarayya ta Allah subhanahu wata'ala, wata ma'iyya ce da Allah yake keɓantar bayinsa na ƙwarai. Irin keɓantuwa da Allah ya ma Annabi Musa da Harun, Allah ya ce la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah ya ce kada ku ji tsoro, ina tare da ku. Allah yana tare da bayan shi gabaki da. Amma wannan tarayya ce ta taimako da ƙarfafa da Allah subhanahu wataala ba zai bari ba wani fir'aunan banza ya cutar da su. Annabi Musa yake ta kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Yace ku bari, ai ina tare da Ubangiji na, zai shirya da ni ya zai. Abubakar Siddiq lokacin da suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi a cikin kogon Athawr, suna zaune, Abubakar Siddiq ya ga ya ji Qurayshawa ga sunan bakin kogon. Sai ce da za su duka da sun gan mu. Me manzo Allah ya ce mai? Ma zannuka bi ithnaini Allahumma salisuhuma ko Allahu salisuhuma. Ni kake tammaha ne da mutanen da biyu ne amma Allah ne na ukun su. Yace la tahzan inna Allah ma'ana. Kada kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Wannan tarayya ta taimako da kiyayewa, saɓani wacce tarayya wadda duk abin da muke Allah yana tare da mu da iliminsa da kulawarsa. Ma yakunu min najwa, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah yana tare da mu da iliminsa, ba da zatinsa ba. Wannan wa'ansu batattu suke cewa Allah yana ko'ina, wannan bata ne. Allah subhanahu wata'ala yana sama ya daidaita, Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Amma Allah yana tare da mu da iliminsa da kulawarsa. Ba wani abin da za mu yi a nan duniya face Allah yana ganin ko ina muka je, ko ina muka je. Wannan kuma kullum muna buga misali, abu ne mai sauƙi mutum ya ce to Allah yana sama kuma ka ce ko ina aka je. Ce wata ko rana nawa ne? Ɗaya ne a sama, kuma hasken shi yana ko ina a ƙasa. Wannan wani abu ne ɗan ƙarami wanda bai kai kwatance ba a cikin halittun Allah. Yana sama amma kuma hasken shi yana shiga ko ina. Haka Allah subhanahu wata'ala laysa kamislihi shay'un. Kenan kaga ilimin Allah subhanahu wata'ala yana tare da kowa. Amma taimakon Allah, Allah yana taimakon bayinsa ne mu'mini. Shi yasa a cikin wani hadisi zala yake ta afdalul iman an ya'lama al-abd anna Allah ma'ahu haythu kana. Mafificin imani shine bawa ya san cewa Allah yana tare da shi a duk inda yake. Duk inda kake Allah subhanahu wata'ala yana tare da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan ihfazillaha tajidhu amamaka ko tujahaka. Ka kiyaye Allah subhanahu wata'ala, zaka samu Allah ya shige maka gaban al'amarinka. Ta'arraf ila Allah fi raha. Ka rinka tunawa da Allah lokacin da kake cikin yalwa, ya'rifuka fi shidda, Allah zai tuna ka idan ka shiga kunci. Me wannan lafazi yake ne? Bawa a duk lokacin da ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya kiyaye dokokin Allah, lokacin da yana da yalwa, yana cikin wadata, yana da lafiya, yana da dukiya, yana da kaza, Ya zama cewa bai mance Allah ba. To dan ran da ya shiga kunci kuma Allah subhanahu wata'ala zai tsiratar da shi, zai fidda shi daga cikin wannan kunci. Shi yasa zaka samu mu'minai mutanen ƙwarai suna shiga jarrabawa, amma kuma jarrabawa sai ga kan ba a yi ba. Saboda me? Suna da Allah ko da yaushe, lokacin kafin jarrabawar ba su mance da Allah subhanahu wataala. Wannan ma al-ma'rifa, sanin Allah nan kala biyu ne. Akwai al-ma'rifa al'amma, mutum ya san Allah, ma'ana ya imani da Allah, ya gasganta Allah, ya imani da Allah subhanahu wataala. Akwai al-ma'rifa al-khassa, wanda take nuna zuciyar Allah, zuciyar mutum ya zama cewa ta ba da alƙiblar ta ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk wani abu wanda ba Allah ba, to ba ya da wani kima na misqal zarratin ana magana Allah. Kuma ya zama ba abin da yake cikinta sai Allah, ba abin da yake nitsar da ita sai Allah. Tana rayuwa tana ganin girman Allah subhanahu wataala. Wannan shine zuciya arifai waɗanda suka san Allah subhanahu wataala, waɗanda suka san girman Allah subhanahu wataala. Shine aka samu wani yana cewa wai masakinu ahli duniya, masakin ya ce miskinin ‘yan duniya, miskinai ne, kharaju minha wa ma zaqu atyaba ma fiha. Masakin ‘yan duniya miskinai sun zo duniya su more, amma ba su ci ba su more ba. Suka zo duniyar banza, suka tafi banza, ba su ɗanɗani abin da ya fi komi daɗi a duniyar nan ba. Sai aka tambaye shi, ƙila wa ma huwa, miye abin da ya fi duniya daɗi, miye ya fi komi daɗi a cikin duniya? Ya ce sanin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'arifatullahi azza wa jalla. Idan zuciya ta ɗanɗani sanin Allah subhanahu wa ta'ala, to babu wani daɗi da ta ɗanɗana a duniya nan da ya kai wannan. Ka san kai Allah subhanahu wa ta'ala ka sani, ba kuma irin sani na wani ‘yan haƙiƙa da ba komi sai Allah, komi ka taɓa Allah ne, har zai kai su wani waje da babu komi da yake rayuwa a nan duniya sai Allah subhanahu wa ta'ala. An rikida an koma Allah, wannan subhanallah ɓata ne. Ma'ana mutum ya san girman Allah, ya san waye Allah, ya san matsayin Allah, ya ƙaunaci Allah subhanahu wa ta'ala, wannan wani abu ne wanda ba kowa ba yake samun shi. Zaka je wani zai iya samun ɗanɗanon wani ɓangare na sanin Allah subhanahu wa ta'ala, amma bai rikida ba, zuciyar ba ta cakuɗa ba da ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala da soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan sanin Allah subhanahu wa ta'ala akwai sani wanda yake na gama gari, akwai sani wanda yake khas, wanda zai jawo bawa zuwa ga ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ma ya ƙaunaci bawan shi. Wanda shine ake ambato mana a cikin wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawa na ba zai gushe ba yana neman kusanci da ni da nafilfilu har sai na ƙaunace shi. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yabtashu biha wa rijluhu alladhi yamshi biha wa la in sa'alani la utiyanna wa la in ista'adani la u'idanna. Idan ya zama ya kai wannan matsayin, Allah ya ce zan zama mai jin shi, ganin shi, kafar shi, hannunsa. Allah ce in kuma ya tambaye ni zan bashi, in ya nemi tsari na zan amsa mai. A wata ruwaya wala in da'ani da ujibanna, idan ya roƙe ni zan amsa mishi. Bawa idan ya kai wannan matsayi to ya kai matsayi na kwata-kwata. Don haka ya zama bawa ya dinga tuna Allah subhanahu wata'ala a cikin al'amarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma aghithna. A hadisin Aba Huraira Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sarrahu an yastajibu Allah lahu inda shada'i falyukthir addu'a fi. Duk wanda yake farin ciki yaga Allah ya karɓa mai addu'a ce ya shiga kunci ya ce Allah Allah ya karɓa mai kai tsaye, to ya yawaita addu'a lokacin da yake cikin yalwa. Duk wanda yake son Allah ya karɓa mai kai tsaye idan ya shiga kunci, ya yawaita addu'a lokacin da yake cikin yalwa. Annabin Allah Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da ya roki Allah yana cikin cikin kihi, Ana rawaitowa mala'iku suna ji suka ce, ya rabbi, hada sautun ma'rufun min biladin ghariba. Mala'iku suka ce, Allah, wannan sautin mun san shi, amma inda ya huton nan shine muke mamaki. Sautin wani bawanka ne, amma ba a nan bai kasance yana kiranka. Faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce, amma ta'rifuna zalika, ku gane sautin ba? Qalu wa man huwa? Suka ce, Allah, waye shi? Qala abdi Yunus. Bawa na Yunus dai yau ya tsinci kanshi ana. Qalu abduka Yunus, suka ce bawanka Yunus, allazi lam yazal yurfa lahu amalun mutaqabbalun wa da'watun mustajaba, wanda duk aikin shi da ya Allah kake karɓar nan, in ya addu'a kake amsa, shi kin ne? Qala na'am. Allah ya ce shine. Qalu ya rabb, suka ce ya Allah, afala tarham ma kana yasna fi raha fatunjiyahu min al-bala. Allah, baka tausaya mai kan aikin shi da ya kasance yana yi lokacin da yana yalwa lafiya lau, Allah ka tsiratar da shi cikin wannan bala'in. Qala bala. Allah ya ce tuni tausaya mai zan yi saboda aikin shi da ya kasance yana yi a lokacin da bai shiga wannan kunci ba. Fa amara Allahu al-huta fa tarahahu bil ara. Sai Allah ya ce mana yi umarni da ki ne ya je jefa shi a farfajiyar. Ad-Dhahhak ibn Qais yake cewa ka ambaci Allah subhanahu wataala fi raha, Allah zai ambace ka lokacin da ka shiga kunci. Sai yake hakaito mu da wannan kissa, ya ce inna Yunus alaihi salam kana yadhkuru Allah ta'ala. Yunus ya kasance mai yawan ambaton Allah ne lokacin ana zaman lafiya. Falamma waqa'a fi batni hut, lokacin da ya samu kanshi a cikin cikin kihi, sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin. Allah ya ce la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. In ba dan ya kasance ba cikin masu tasbihi, masu yawan roƙon Allah subhanahu wata'ala a koda yaushe, da shi ya zamna cikin kihi har tashin kiyama. Amma dan ya kasance a dace yana addu'a, Allah ya tsiratar da shi. Sai ya ce mana baka ga Fir'auna ba, bai taba addu'a ba, shi kullum yana ta iskanci, yana jaya da Allah. Ai yayi addu'a da ya shiga kunci, ya daga kafa yayi addu'a, ya ce da Allah ya ce ma a wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Sai yanzu, sai yau da ka shiga kunci ka tuna da Allah. A da can kai ta shegantaka da tsiya, kai ta lalata, ka kasance cikin masu ɓanna, sai Allah bai karɓa mai. Da lokacin da yana da mulkin da kaza da kaza, sai yake alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti ana rabbukum al-a'la ya Hamanu li Sarhan. Kaga duk maganuwa da iskanci yake ta yi. Yau da ya shiga cikin kunci sai addu'a ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il. Yana neman agaji. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Wa za mu tsaya akan wannan gaba. A wannan gaba ce tana da muhimmanci sosai, musamman irin cikin wannan rikici da ake yi na zamani da aka samu ana ta neman taimakon Allah subhanahu wata'ala da sauransu. Muna da buƙatar mu fahimci wannan mas'ala sosai. Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu da addini na musulunci. Muna roƙon Allah ya nuna mana hanyar shirya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar ɓata ya ba mu ikon guje mata. Akwai abubuwa guda biyu da nake son in tunatarwa a kai. Na farko shine azumi na Tasu'a da Ashura wanda zai faru gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu. Wannan azumi yana da muhimmanci. Watan nan gabaki ɗaya wata ne na azumi. Babu wani wata da azumi yake da falala, yake da daraja bayan Ramadan kamar wannan wata. Zalla sassan ya ce shaharullahi Muharram.